أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 4 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na watan Ramadana mai alfarma, muna nan dai a cikin Suratul Jasiyati, aya ta 33, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Waɗannan mutane da aka ce da su lalle alƙawarin Allah gaskiya ne, suka yi shakka, suka ce ma ƙarya ake yi, ba su yi da tashin kiyama ba, kuma an karanta musu ayoyin Allah suka yi girman kai. Allah ya ce wa badalahum sayyi'atu ma amilu, sai mugun abun da suka aikata wa badalahum ya bayyana gare su, ya cin musu. Wa haqa bihim, ay ya sauka a kansu, ma kanu, abin da suka kasance, bihi yastahzi'una, suke yin izgili da shin nan. Allah ya ce bala'in ya sauka a kansu. Sai Allah ya ce:
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار.
Sai ya ce mana:
ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Wakila, sai aka ce da su al-yawma, a yau ɗin nan, lamul ahdi, ranar kiyama nan yanzu da ake wannan hidima. Allah ya ce nansakum, kuma mun manta da ku, ai taraknakum fin nari, yau mun manta da ku a cikin wuta. Kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, kamar yadda kuka manta da gabuwa da ranan ku wannan ta tashin kiyama. Ana ce muku tana zuwa kuna jayayya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Gashi yau wa ma'awakumun naru, makomanku ita ce wuta. Wa malakum, kuma ba ku da samsam, min nasirina, masu taimaka muku, almani'ina liwuqu'ihimul azab, wanda zai hana azaba ta auku muku, ba ku da shi. Sai ya ce mana:
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا.
Na'am.
فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
Zalikum, Allah ya ce wannan wancan azaba da ake muku ba wai a banza ake muku ba. Bi annakum muttaqaltum ayatin lahi huzuwan, saboda kun riki ayoyin Allah da izgilanci. Duk wanda ya kuskura a rayuwarsa ta duniya ya riki ayoyin Allah na Alqur'ani da izgilanci, to irin bala'in da zai fada kenan ranar tashin kiyama. Allah ya ce wa garratkumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta roɗe ku, ba ku bi Allah ba, ba ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba, ba ku bi Alqur'ani ba. Fal yawma, to a yau ranar kiyaman nan, la yukhrajuna minha, babu waɗanda za su fidda ku daga cikin wannan wuta. Ashe in ana daɗe daɗi, in an shiga wuta ma za a fita ga abin da Allah ya ce la yukhrajuna minha, ba za a fidda su daga wannan wuta ba, wala hum, kuma ba su zame waɗanda yusta'tabuna, za a ba su izini balle su kawo hanzari. Malam, sun zauna a wuta kenan. Na
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين.
Falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi. Godiya a sama da ƙasa ta tabbata ga Allah, rabbis samawati, ay khaliqis samawati, mahalicin sammai, wal ardi, rabbil ardi, kuma mahalicin ƙasai. To godiya ta tabbata a gare shi, walahul hamdu fil ula wal akhirati.
A duniyan shine ya cancanta da godiya, haka a lahira ma shi ya cancanta da godiya. Rabbil alamin, ubangijin dukkan duniya wanda ya kago halittunta da babu ita. Sai ya ce mana:
وله الكبرياء في السماوات والأرض.
Ya ce:
وهو العزيز الحكيم.
Walahul kibriya, kuma girmame girmame wanda ya fi ƙarfin komi ko ba a masa komi, ba a isa a masa komi ba, irin wannan girmame girmame ya tabbata ga Allah fis samawati, a cikin halittun samai. Allah bai da shawara, abokin shawara ko a cikin samman ne, wal ardi, haka nan bai da abokin shawara a cikin ƙasa, saboda mutakabbiranci. Wannan matsayi sai dai Allah shi kaɗai, in ji Allah ta shine al-mutakabbiru, wanda ya fi ƙarfin ya tambayi wani wani abu, wanda ya fi ƙarfin ya shawara da wani, wanda ya fi ƙarfin in yayi aiki a ce don me. Shine malam al-mutakabbiru. Wannan girma sai dai Allah. Wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi mai murkushe wanda ya ƙi shi, wanda ya ƙi alqur'anin sa, alhakimu, goni ga tsara hukuncinsa, fi hukuncinsa, wato cewa aiko a bari. Sai ya ce mana:
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Suratul Jasiyati ta kare anan. Abinda muka fassara cikin ta da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka samu dace a wajen Allah muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Yau kuma za mu shiga suratul Ahqafi, wato sura wanda ake kiranta Ahqafi, wato a ciki akwai labarin Ahqafi. Idh anzara menene? Idan da qaumahu bil ahqafi. To sai ta ɗauki wannan kalma ta ce ita sunanta kenan, ita ce suratul Ahqafi. Allah ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Hamim. Ku saurara, duk mai sauraron alqur'ani ai shiru, ba a so yayi magana in Allah yana magana. Wa idza quriya alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta alqur'ani, ku yi ƙoƙari, fastami'u lahu, ku je ku saurari wannan alqur'ani. A duniya ba ku da abun da za ku saurara wanda ya wuce alqur'ani. Kuma idan kun je sauraren, wa ansitu, ku yi shiru. Idan kun ɗauki wannan ɗabi'a, Allah ce la'allakum turhamun, tabbas za a jin kai ku in kiyama ta yi. To shi yasa ya ce ha mim, kowa ya saurara. Tanzilul kitabi, ai inna hadhal qur'ana tanzilun minallahi al-azizil hakim. Lalle saukar da wannan alqur'ani daga Allah ne al-azizi, mabuwayi, al-hakimu, goni ga tsara hukunci. Sai ya ce mana:
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Ya ce mana:
والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Bayan ya ce a saurara, ya faɗi muhimmancin alƙur'ani daga inda ƙur'ani ya taho. To sai ya ce: ma khalaqana samawati wal arda, mu Allah ba mu halicci sammai da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, illa bil haqqi, sai domin gaskiya, ay li tadbiqil haqqi alal ardi wal adli, don a tabbatar da gaskiya da adalci a bayan ƙasa. Kuma yayi sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su, wa ajalin, ay ila ajalin, zuwa ga wani lokaci musamma wanda aka ambata shi, shine ƙarshen tashin kiyama. Wa lokacin ya zo, Allah ya ce kullu man alaiha fani, duk abin da ke bayan ƙasa zai ƙare, babu abin da aka rage, kullum kulliya ne. Yace wa yabqa wajhu rabbika bil, Allah kadai zai rage a duniya, shi aka samu kuma shi za a bari. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta su kam, amma unziru, game da abin da aka gargaɗe su da shi, shine littafin Allah, mu'riduna, sun bujire, sun kau da kai, sun ce ƙarya ne. Sai ya ce mana:
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض، أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟
Ya ce mana:
ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul, annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka gaya musu, ka ce ara'aytum, ku bani labari. Annabi Allah ya ce ya faɗa musu, ku bani labari, Wato menene mata da una abin da kuke bauta masa min dunillahi koma bayan Allah nan, ko mala'iku ko annabawa ko waliyai ko salihan ƙwarai ko shehunai ko wasu mutane da kuke ganin girman su ko duwatsu ko gumaka. Allah ya ce annabi ka tambaye su, ku gwada min ma za khalaqu min al-ardi, me suka halatta a bayan ƙasa. Sun yi guda, sun yi kiyashi, amma Allah yana ce musu ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la. Ya ku mutanen duniya, Allah ya buga muku, an buga muku misali, ku yi ƙoƙari ku saurari wannan misali. Innal ladina tad'una min dunillahi, lalle duk wa'anda kuka riƙa kuke bauta musu kowa bayan Allah, lan yakhluqu duba, har abada ba za su yi ahlu ta guda ba, walawi tamaqula, ko da sun taru akan yin guda. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, ba ma halittar kudan ba, suna shan mangoro ko hura, kuda ya zo ya fauci wani abu ya tashi. Allah ya ce duk da ƙarfin su tsakanin su da kuda, la ya tanke zuhu, ba za su iya kwato abu ba, kuda ya tashi da shi kenan. To ashe ku inda irin wannan abubuwa za ku bautawa, shi Allah yana faɗa ko mala'iku ko annabawa, ba ufa qalib wal matalub. In haka ne wanda ake nema a wurinsa ya mai neman ya yi rauni, wanda ake nema a wurinsa ya yi rauni, ba abin da za su iya yi. Ashe yin komi sai Allah, bauta a samu sakamako sai dai Allah. Ɗan uwa musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an yi ma za ba su halicci komi a bayan ƙasa ba. Allah ya ce to ka tambaye su, ka tambaya ta biyu, am lahum shirkun fis samawati, ko sun yi tarayya wajen taimakawa Allah a halittar sama? Sun miƙa wa Allah bulo, sun ba Allah kuranga da zai taka, sun kawo wa Allah ruwa? Babu ta inda suka taimaka wa Allah bayan ba su halicci komai ba ya halicci sama. Idan ku sun ce sun yi wani abu a bayan ƙasa ko sun taimaki Allah, ka ce musu ituni bi kitabin min qabli hada, ku zo da wani littafi min qabli hada, min qabli hada alquran, wanda ya zo muku yake bayanin sun yi kaza a bayan ƙasa ko sun taimaki Allah ginin sama kafin zuwan Qur'ani. In akwai littafin da yayi wannan bayani to ku zo. Allah Ubangiji ya sa a mizani. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, idan babu littafi daga Allah da yayi wannan bayani, ka ce su kawo maka au atharatin a karatun tsaye, in mun zo gida tsangaya, aw atharatin min ilmi, ko kuwa su zo da wani gurbi na ilimi irin na tarihin nan ma wanda ake ce ya hamilu sidqa wal kadhiba, wanda za a kawo tarihi akai wasu sun taba taimakawa Allah wajen ginin sama, ko ba akwai waɗanda suka taba halitta bera, ko irin tarihin nan da ake ce zai iya ɗaukan ƙarya, zai iya ɗaukan gaskiya, ko irin shi su kawo. Malam babu, ko a tarihance irin wannan babu. Min ilimin, na wani ilimi ne da aka zo aka ba da tarihi. In kun kasance sadiqina, masu gaskiya ne, lalle wannan abun ya cancanta a bauta masa. Sai ya ce
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Ya ce mana Wa man adallu, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, inda a duniya ne, ba wanda ya fi ɓata mimman kaman wanda ya da'u yake bauta wa min dunillahi koma bayan Allah, da zai shekara 1000 yana bauta masa, Allah ce man la yastajibu lahu, ba zai iya ansa masa ba. Kaga aikin banza kenan, yan uwa musulmi. Allah ce ba wanda ya fi shi bata daga nan har zuwa yaumil qiyamah, tashin kiyama, wannan abun ba zai ansa masa ba, ba zai bashi lada ba, in ya ki bautan ba zai sa shi a wuta ba, in ya bauta masa ba zai bashi aljanna ba, ba zai bashi lafiya ba, ba zai bashi arziki ba. Wa kum, su waɗannan ma taron su mala'iku ne ko annabawa ne ko salihai ne ko waliyai ne ko gumaka ne ko duwatsu ko itatuwa, masu bautan ko sun ci gaba da bautansu su, wahum an du'a'ihim ghafiluna, ba su san ma ana bauta musu ba. Duk addu'an da ake su biya buƙata ba su ma taba ji ba, su sani ba. To mutum ne kai kana Najeriya yana Singal, kuma mutum dan uwanka, saboda Allah ka daga hannu, amma haba malam, wa hum an du'a'ihim ghafiluna, wallahi bai sani ba ma, a wallahi kwata kwata bai san ka kira shi ba. Yace ƙwarai ko ba balle bayan ya mutu, ka gani. Yace mi?
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Wa idza hushira nasu, idan an taro mutane ranar kiyama fa Allah yake faɗa, kanu su wayannan da suke bauta ma wayannan da wanda ake bautan, kanu lahum, za su kasance a gare su a ada'a, maƙiya.
Su ce mu ba ku bauta mana, ma kanu iyana ya abu ƙarya kuke, ba ku bauta mana ba. Kai ina Senegal, kana Najeriya, ka taba gani na? Wannan babu hujja ai. Su ce sam sam ba ku taɓa, kuma gaskiyar su, mu ba mu san kuna bautan nan ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce wa kanu, za su kasance a kiyamar nan a gaban Allah, bi ibadati, dangane da bautan da suka musu, kafiri da za su kafirce, suka ce sam sam ba ku bauta mana ba. Yace
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Ai kama duk wanda Allah bai taimake shi da arzikin tauhidi ba, wannan ya gama yawo a duniya da lahira, saboda abin da Allah ya fi ji kenan tauhidin. Shi kar ka haɗa shi da kowa, mala'ika ne, annabi ne, bai su ne sauran mutane. Shi Allah ka bashi kai yo, ko sarkin garin ku bai son haka. Yan uwa, ku lura da wannan tsari, ko sarkin garin ku wallahi bai so, bai so shugaban kasa, bai so. A aina an yi shugaban kasa biyu, ɗaya a kurkuku ya mutu. A ƙwarai da gaske ba zai yiwu ba ne yo, balle Allah mahaluci, ɗan uwa musulmi. To kaga waɗannan yadda abin zai kasance ranar kiyama a gaban Allah. Allah ya ce to gashi fa kun ce su kuka bautawa, faqad kazzabukum bima taquluna. Gashi a gabana sun ƙaryata abin da kuke faɗa, sun ce ba ku bauta musu ba. Gashi fa ma tastati'una sarfan wala nasara. Ga azaba ba za ku iya juyar da ita daga gare ku ba, za ku shiga. Kuma sannan ba za ku iya jawo wa kanku amfani ga aljanna ba ku so kai kanku ba, ya za a yi? Amma da an yi asara kawai. Su ko su ce idh tabarra alladhina tubi'u ko min alladhina taba'u wa ra'awul azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Su ce mu ma kun yi sa'a, da za mu koma duniya da ku. Suka ce mu ma da fa na tabarra'a minhu, za mu huta, mu ma mu ce ba ruwanmu da su, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka ce ba ruwansu da mu yau a gaban Allah. Allah ya ce dalili, Allah gafarta malam, wa ra'awul azaba, saboda su waɗancan da aka bautawa sun ga azaba, masu bautan sun ga azaba kiri. In ji Allah ya ce to da an ga wannan bala'i, wa taqatta'at bihimul asbab, duk wani sanadi da ya hada su, in an je ka yoce fa ne ka zo ka kwanta a gaban su ka ce Allah gafarta gashi, ka cire kuɗi mal, akwai girmamawa ko babu? Akwai mutuntawa ko babu? Allah ya ce a ranar yayin sai dai uwa uba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai mai bautan wani yayi hasara. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyinmu, bayyinatin wadihatin, bayyanannu masu bayyana halal da haram. Yan uwa musulmi, qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafurta, lil haqqi, lil qur'ani, waɗanda suka kafurce wa alqur'ani, lamma ja'ahumul qur'anu, shine fa'ilun mahzufun, a lokacin da qur'anin ya zo musu suka ce haza, wannan abun da ake karantawa, sihirun, sihiri ne, mubinu, mabayyani a fili. Kaji abin da suka faɗa wa alqur'ani. Sai suka ce
أم يقولون افتراه.
Yace
قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا. هو أعلم بما تفيضون فيه.
Yace mana
كفى به شهيدا بيني وبينكم.
Yace
وهو الغفور الرحيم.
Allah yake mamaki ga wani alimul istifhamu litta'ajjub. Allah ne da kansa yake mamakin kin mutane ga alqur'ani. Yace am ko kuwa yaqulu naftarahu, irin kin su qur'ani nan suna zato ba mu muka saukar ba, suna tsammani annabi ne ya kirkiro shi. Idan annabi ne ya shiga daki ya kirkiro qur'ani da kansa, ba Allah ya aiko shi ba, ya zo ya ce Allah ne ya aiko shi, muna da damar ce ba mu yadda ba. To shi yasa Allah ke tamba ko suna zaton Allah ba shi ya saukar da Qur'ani ne, suna cewa annabi ne ya kirkiro shi, yasa suna ki. Kul, annabi ka ce da su, in iftaraituhu, idan ni annabi Muhammadu ni na zauna na kirkiro Qur'ani na cewa Allah Allah ne, kuna ga Allah zai bar shi? Yace to sanda Allah zai kama ni, fala tamlikuna li min Allah shay'a, ba za ku kare min komai daga azabar Allah ba. Malam, kaje wanda annabi ya faɗa. Huwa a'lamu, domin shi Allah shine mafi sani, bima tufiduna fihi, ga abin da kuke kutsawa a cikin sa na ƙaryata alqur'ani, na ƙaryata annabi Muhammad. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Muhammad ya ce to akan wannan alqur'ani, kafa bihi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa shaida tsakanina da tsakaninku. Malam, abu yayi zafi. Annabi duk da hakurinsa ga abin da ya faɗa, inji Allah, Wa huwa al-ghafur, Allah kuma shine mai gafara, amma fa liman taba, wanda ya tuba. Allah ya ce ar-rahimu, mai jinƙayin bayinsa in kiyama ta tsaya, idza tabu, idan sun tuba sun je wa Allah. Sai ya ce mana:
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم.
Ya ce mana:
إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Qul, annabi sallallahu alaihi wasallama, ka gaya musu, ba ku da hujjan da zan zo muku da alqur'ani daga Allah ku kini. Dalili, ma kuntu bid'an, ba ni ne farko minar rusuli daga aiko manzanni ba. Inda ba taba aiko kowane annabi ba sai ni annabi Muhammadu, kuna iya ku yi mamaki ku ce abin ba a saba yi ba. To amma ba ni kaɗai ba, ba ni ne farko ba. Wa ma adari ma yuf'alu bi, kuma ni manzon Allah bana sani, ban sanin ma yuf'alu bi, abin da Allah ko kuma za a aikata da ni yanzu ko an jima. Wala bikum, ban san abin da za a aikata da ku ba yanzu ko an jima. Ai walau kuntu a'lamul ghaiba lastakasar, ni ban san gaibi ba, ban san yadda Allah zai yi da ni ba, ban san yadda zai yi da ku ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Ni kawai in attabi, ai ma attabi manfiya ce, ba abin da nake bi illa ma yuha ilayya, sai abin da ake min wahayinsa. Shine mai Qur'ani kenan, Qur'ani kenan, don ya ce wa uhiya ilayya haka sautul an'ami, wannan Qur'ani kada ya min wahayi. Yace musu in attabi, ba abin da nake bi illa ma yuha ilayya, sai abin da ake wahayinsa zuwa gare ni. Annabi ya faɗa wa duniya alqur'ani yake bi.
Gaskiya ne.
Allah ya ce wa ma ana, kuma ni ban zamo wani mala'ika da kuke cewa da ma mala'ika aka kawo ko wani babban mutum daga cikin ƙaryatai ni azim, illa nadhirun, face ni mai gargaɗi ne, in ce duk wanda bai bi ni ba, bai bi Qur'ani ba, yana da wuta in kiyama ta yi. Mubinun, kuma ina faɗa muku ba gargaɗin nan wato a fili a bayyane, bilugatikum allati tafhamunaha, da yarenku yadda kuke fahimtar yaren, ba da an yamuranci ba ne yake yi wa wa'azi a Larabawa ba, da larabci yaren su. Sai ya ce mana:
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم.
Ya ce mana:
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce kul, annabi dai ka gaya musu sallallahu alaihi wasallama, ka ce ara'aitu, ku zo ku bani labari yadda abun nan zai kasance in kuka samu wannan mummunan saɓani tsakaninku da Allah. In kana alquran, idan wannan qur'ani da kuka yi watsi da shi, kuka yi imani da shi, min indillahi, daga wajen Allah yake, kuma daga wajen Allah ne, wa kafartum bihi, ku kuma kuka kafirce masa. Jama'a, an samu saɓani ko ba a samu ba? Yace to ku bani labarin abun da zai auku tsakaninku da Allah. Gashi wa shahida shahidun min bani Isra'ila, wani mai shaida daga cikin bani Isra'ila ya ba da shaida ala mithlihi, a bisa misalin wannan alqur'ani. Ba annabi Isa ya ce wani qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi. Ba annabi Isa ba ne? Ai shaida ta tabbata, yan uwa musulmi. Sannan ashe kenan dole ai imani da alqur'ani ana so a samu aljannan Allah. Ya shaida fa amana, kuma yayi imani, wastakbartu, ku kuma kuka yi girman kai, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi, bai shirya da alqawma, mutane, azzalimin, azzalimai, masu shirki da Allah, masu wanda suka kibin Allah, suka kibin Annabi Muhammadu, suka kibin alqur'ani. Mala, inda akan alqur'ani ne to a kafurta ka babu matsala. Inda akan qur'ani ne a ce jinin ka ya halatta, babu matsala. Kai dai mai qur'ani baka fada, baka zagi, baka cin mutunci, baka tozarta kowa, ka zauna da makota lami lafiya. Wanda duk ya ce zai taba ka, kana bacci Allah zai maka fada. Ba son mai qur'ani da fada ba, ɗan uwa musulmi. Allah ka agaza mana. Sai ya ce mana:
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه.
Ya ce mana:
وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sun ce, don Allah ku ji karatun su. Lillazina amanu, sun faɗa wa masu imani, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, gwaraza masu imanin gaske, suka ce ku kuke bin Muhammadu, law kana alqur'anu khairan, qur'ani shine fa'ilun mahdhufun, da wannan qur'anin naku alheri ne, mun tabbatar da haka, ai ma sabaquna ilaihi, da ba ku riga mu imani da shi ba. Suna kafirai suka faɗi wannan kalma. Allah ya ce fa abun mamaki, a lokacin da suka faɗa wa mu'minan Annabi haka, wa idh lam yahtadu bihi, su a lokacin ba su yi imani da shi ba. Dole na suka san shi. Kaji malam kafiri da bambarma, wai da alqur'anin nan alheri ne, da sahabban Annabi ba su riga su ba. Kuma a lokacin da suke faɗa wa sahabban Annabi wannan kalma, ba su yi imani da shi ba, inji Allah. Fa sayaquluna ko da sannu ma nan gaba za su ce haza, wannan alqur'ani ifkun, kiran ƙarya ne, kadimun, daɗaɗɗu, Annabi Muhammad ya zo ya rubuta ya ce Allah ne ya ce. Wa qalu asairul awwalin naktatabaha ko wa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Haka suratul Furqani tace. Kafiran suka ce Annabi Muhammadu tatsuniyoyin mutanen farko ne ya tattara, ya tattara, ya dunkula shi, ya maida shi littafi, ya zo yana faɗa wa mutane. Kaji abin da suka faɗa. Sai ya ce mana,
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة.
Ya ce mana,
وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Ya ce, wa min qablihi, iyayyan me za ku nuna wa alqur'ani? Bujurewa alqur'ani, miye dalilin bujurewanku? Ku sani, wa min qablihi, kafin kutuwan qur'ani, kitabu Musa, akwai littafin Annabi Musa at-Taura. Da qur'ani ne na farko, Allah ce za ku samu daman ku ce kun yi ja, amma akwai littafin Annabi Musa kafin zuwan qur'ani. Kuma shi ma littafin Annabi Musa imama, jagora ne mai jan masu imani da shi zuwa hanyar aljanna. Wa rahmatan, littafin Annabi Musa rahama ce, yadda qur'ani yake haka littafin Annabi Musa yake. To wa hadha alqur'anu ke shi kuma wannan alqur'ani kitabun, wani irin littafi ne malam mai daraja, kuma musaddiqun, mai gaskata wato littattafan da suka wuce shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya gaskata Asubi Ibrahim, ya gaskata At-Taura, ya gaskata Injila, ya gaskata Zabura. Shi alqur'ani kuma lisanan Arabiya, da yaren Larabci aka saukar da shi. An ba Annabi wannan alqur'ani liyunzira allazina zalamu, don ya gargaɗi azzalumai waɗanda suka kangare wa Allah, su dawo su tuba su shiga aljanna. Kuma alqur'ani ya zama wa bushra, ya zama albishir ne lil muhsinin, ga masu kyautata aiki. Allah qur'ani ya zo ya faɗa ma duniya duk wanda ya bi shi ɗan aljanna shine bushra kenan. Sai ya ce mana,
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladina qalu, lalle waɗanda suka ce rabbuna Allah, abun bautan mu shine Allah, mahalicin mu shine Allah, mai tsara mana shari'a shine Allah, mai mana doka shine Allah, sun mastaqamu, aka buga aka buga suka yi tsaye akai malam, ko su rayu ko a kashe su ko a daure su, amma sun mastaqamu, sun tsaya akan wannan. Allah ya ce irin waɗannan in an tada kiyama, fala khawfun alaihim, ba su da tsoro a kansu duk bala'in lahiran nan, wala hum yahzanuna, ko ba za su yi bakin ciki alama taraku wara'ahum fid dunya, duk yawan tarin abun da suka baro da gidaje da dukiya, ba su da bakin cikin sa. Domin asara in kayi ba za ka mai da ita ba ne za ta zama bakin ciki. To a lahiran an ba su abin da ya ninninka wannan ya fi shi, to bakin ciki me za su yi? Malam kaji ba su da matsala in kiyama ta yi. Ashe innal ladina qalu rabbuna Allah thumma taqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ya ce duk waɗanda suka faɗi irin wannan kalma kuma suka yi tsaye akai ba su canza ba, kafin a cire musu rai a gidan duniyan nan, ba su da lafiya ne ko haɗarin mota ne, duk dai yadda mutuwa ta same su, kafin a cire ran ake faɗa, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'ikun rahama za su sauko musu su ce Allah ta khafu, kar ku ji tsoron mutuwar nan, Wala tahzanu, kar ku bi bakin ciki, wa abshiru, ku yi farin ciki, bil jannati, ay bi wujudil jannati, da samun aljanna da kuka yi a lahira, allati kuntum tu'aduna, wanda kuka kasance a duniya ana ta muku alƙawari, ana kuna da ita. Mala'ikun suka ce nahnu, mu da kuka gama muna muku wannan albishir, awliya'ukum, dama can mu muke tare da ku, fil hayati dunya, a rayuwar duniya. Kaji malam ya ce gaban wa fil akhirati, a lahira ma kun tashi kun same mu ga mu. Amin, albarka alqur'ani. Malam, irin waɗannan ba su da matsala. Na'am.
Qur'ani ya gagganta littattafan ke gaban shi.
Haka yake.
Baya fa mafi.
Mafi kutubun wahidun allati tusaddiqu bihi alqur'anu wara'ahu. Babu wani littafi guda ɗaya wanda aka ce wara'ahu, a bayan alqur'ani, ma'ana bayan alqur'ani ya gama sauka, to babu wani littafi da alqur'ani ya sani balle ya gaskata shi.
Gaskiya ne.
Shi waɗanda ya sani, waɗanda suka rigaye shi guda huɗu, shi na biyar, Attaura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim, sai shi kansa alqur'ani. Waɗannan gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, su kaɗai ne littattafan da Allah ya ba mu labari. Amma ya ce wato wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsusum alayka, amma ba wai ba manzanni ba, akwai su, an aiko su, amma Annabi Muhammadu ba baka labari su ba, san san baka son su ba. Waɗannan dai na cikin Qur'ani da littattafan Qur'ani su kaɗai ka sani. To su ne Qur'ani ya zo musaddiqan lima bayna yadayhi. Ba ku taɓa jin aya Alqur'ani ya ce musaddiqan lima khalfahu ba. Allah ya gama saukar da Alqur'ani, a haifi malami bayan shekarun nan da muka ƙirga jiya, ya rubuta littafi, ko Qur'ani ya waigo littafi? To wahayi za a sake? Ai ya gama sauka. Da yana sauka ne, to kila wani Qur'ani in aya ta sauko ta yi maganar su, to iyar Qur'ani ya daina sauka. Don haka Qur'ani kwata-kwata bai san su ba, ɗan uwa musulmi. Abin da ya sani kenan kansa da sauran littattafan da suka wuce shi. Musaddiqul lisanan arabiyyan litunzira allazina zalamu, ya ce mana la khawfun alaihim wala ulaika ashabul jannati.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Ai waɗannan mutane, tunda Allah ya ce ba su da matsala a kiyama, wallahi ba su da shi. Yace ulaika, kaga taron waɗanda aka ba da labari nan yanzu, ashabul jannati, su ne ɗan aljanna. Inji mai aljannan Allah, kuma khalidina fiha, suna madawwama a cikinta. Kuma kar ku ce a'a a banza suka samu, jaza'an sakamako ne bima kanu, saboda abin da suka kasance ya amalu da suke aikatawa. Ba ku yi aiki ba, ba za a ba ku ba.
Gaskiya ne.
Yau kar wani ya rudar da kai ya zuga ka, ai aikin ka ba zai saka aljanna, zai saka a wuta. Inda kaga aikin mutum bai sa shi aljanna ba, to wallahi zai sa shi a wuta. Idan dama waɗannan gidaje guda biyu gidajen aiki ne. Aljanna gidan aiki ne, wuta gidan aiki ne. Kowanne jaza'an bima kanu ya amaluna. Sai ya ce mana
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Ya ce mana
حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا.
Ya ce
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Ai malam, in dai wa'azi ne da kudaitarwa inda muka yi nan yanzu, ai ya kudaitar. To yanzu Qur'ani yantaqilu ilaina ila alqadiyyati allati tarbudu bainal walidaini wa auladihim. Yanzu Qur'ani zai fuskanta mu wannan qadiya kuma wanda ta haɗa tsakanin uwaye da ƴaƴansu. Yace wa wasainal insana, mu Allah da kanmu mun yi wasiya, mun yi umurni mai ƙarfi irin wanda ba a manta shi ga mutum ɗan adam. Wasiyan mi? Allah ya ce biwalidaihi, dangane da mahaifansa guda biyu, uwa da uba, wanda suka yi sanadiyar zuwansa duniya. Mun masa umarni ihsana, ai wa asinu bil walidaini ihsana.
Uwa musulmin duniya ko mutanen duniya, Allah ya zo ya ce wa ahsinu bil walidaini ihsana, haka jumlan asalinta. Muka ce musu ku kyautata wa mahaifanku guda biyu ihsanan, masdarun ne mu'akkadun li fi'lihi al-mahzufi, wato wannan ihsanan din, wato ku kyautata wa mahaifanku guda biyu ihsanan, kyautatawan gaske. Allah ya ce dan adam fa ya tuna hamalat ummuhu, uwarsa ta ɗauki cikinsa kurhan, wahala. Malam kun ji, da wahala ta ɗauki cikinta. Duk wanda ke da mata ya san wannan, duk wanda yake da mata ya san wannan. Yau asibiti, gobe tana amai, gobe ba ta da lafiya, kai dai namiji ka san wannan illa, su ma matan sun sani. Wa wada'athu, haka nan ta zo ta haife shi kurhan, a wahala. Mala wata ma dan in ya zo zai tura ta lahira ne kafin shi ya zo. A ce ga ɗan lafiya lau, amma fa ita ta tafi lahira. Ba a haka. Wani in ya zo mutuwar kasko za a yi, zai zo ya tafi da mamansa ne gaba ɗaya su tafi. Uba sai dai nemo wata. Malam ba a saba yi ba? To mala haka aka saba. Wani kuma zai zo ya wahal da ita, zai zo ne ya ɗan yi zango ya wuce, zai barta sai ta zo. Malam haka dai yanayin ɗan adam da iyayensu malam yake kasance. Duk wani mutum ya san haka. To a irin wannan hali ake samun mutum ɗan uwa musulmi. Wa hamluhu, wa mutum ɗan adam ya tuna tun daga ɗaukan cikinsa, wa fisaluhu, ya kai ga yayansa a gama yaye, idan kuka lissafa 30 shaharan, wata 30 ne. Tun daga ran ɗaukan ciki har zuwa yaye wata 30 mahaifiyar nan take wannan jigila. Kuma jigilan bai bar uwar kawai ba, har da uban, domin shi ko pampers ma shi yake saya, shegiyar nan. Wanda duk in an yi wani sai an cire sai dai a sai wata. Kaji sharri malamin turawa malam. Wa maimakon ma a yi, a ba ta, shi in an yi gaba ɗaya da kashin da ita za a yi sai dai a sayo wuta. To uban ne yake yi, allura shi yake yi, sayo magani har matan nan ta yaye ɗan wata 30. To wata 30 an ce wal walidatu yurdi'ina auladahunna haulaini kamilaini. Matan da suka haifi ƴaƴansu, Allah yana ce yurdi'ina auladahunna, su shayar da ƴaƴansu da nononsu haulaini, shekaru 2, kamilaini, cikakku. Amma liman arada an yutimma raba'ata, ga wanda yake nufi ya cika shayarwa cif cif, cika shayarwa cif cif wata shekara 2, yan uwa musulmi. Amma in larura ta zo, ko wani ciki ya shiga, mutane suna cewa wani ciki ya shiga dan ba zai sha nono ba, ko wata larura ko ciwon nono yakan gitto. To irin wannan akan zauna a ga ya dace a yaye ɗan. To irin wannan, ko kuma a yaron ya girma yana cin abinci, ai ya kamata mu yaye shi ma, shawara tsakanin uwa da miji. To irin wannan matsaloli duk za yaye an hani an yadda ka yaye tun ba su cika shekara 2 ba a dalilin waɗannan matsaloli. Amma in za a cika lami lafiya, Allah ya ce haulaini kamilaini. To mu wata shekara 2, wata nawa kenan? To an ce daga ɗaukan ciki zuwa a cika yaye wata 30. Idan an cire wata 24 cikin 30, saura nawa? Saura wata 6. Duk wanda ya auro mata amarya ta haihu a gidansa wata 6 ɗansa ne.
Allah ya ƙara sani.
Idan ya kai ƙara ya ce ba nashi ba ne, to ya kawo shaida, in babu shaida a masa bulala 80. Da matarka a wata 6 ta haihu, kar ma ka yi magana. Kai cif ka nemo ragon suna da komi. Allah ne ya tabbatar a wata 6 ana haihuwa.
Amma shi shayarwa za ka shekara 2 a yayi.
Na?
Shayarwa shekara 2 a yayi.
Shekara 2 A yayi, shi ne cikansa kenan.
A yayi.
A cikin 30 an cire shekara 2, 24, saura wata 6. Don haka duk wanda ya aure wata 6 matar ta haihu, in an tabbata ya kai wata 6, to shi kenan ɗaya halarta. Amma in ya kasa, to kana iya kai magana. Ko wata 5, to kana iya kace ba ɗanka ba ne. In an je kotu za ka samu nasara. Don ba a haihuwa ɗa shekara wata 5. Yau sai dai ɓari ko makamantan wannan. ‘Yan uwa musulmi, amma tun daga ƙanƙantan haihuwa, Hausawa suka fara kiransa bakwaini. Me suke nufi bakwaini? Ana ƙirga wata 7 sai aka haife shi. Bai kai 9 da kwanaki ba, ‘yan uwa musulmi, Hausawa suna samo bakwaini. To shi kuma Allah yana samo shi danni.
Sati ko huɗu suke lissafa a wata.
Eh, haka yake, ba ma yana karewa ba ne. Su ma dai ƙarshe in kaje zaka samu wata 6 ne. Domin a cikin wata na 7 ne ake haifansa. To don haka daga wata 6 dai ɗa ya halatta ga mai gida da ya auro mata, ɗan uwa musulmi. Idan an ƙirga 20, 24 an cire saura shida, shida ya halatta, ‘yan uwa musulmi. Allah ya agaza mana. To haka fa ake yi, ake haifar ɗan da Allah ya ce ya kyautata wa iyayensa, hatta idza balaga ashuddahu, har lokacin da ɗan nan ya kai ƙarfinsa, zai iya tankaɗan komi, zai iya ɗaukan buhu, zai iya tura waye, wani ma ba zai ratsa uban ba saboda tsaban balaga yayi ƙarfi. Wa balaga 40 sanatan, ya kai shekara 40, iya ƙarfi kenan. Daga nan sai dai sun kuyo, ɗan uwa musulmi, sai sun kuyo, sai sun kuyo, a ce baya ya riƙe, ai kafa ta riƙe, tun ina yaro sanyi ya kama ni, ba zai sake ka ba. Daga nan a nemi sanda, daga nan a ce mayawiya ce, aje dai, ba mayawiya ba wani abu, wallahi sai Allah ya riƙe muku. Komi na kai aiki kamar tsohuwar mota. Ga misali wajen tsohuwar mota, wata shegiya inda ta da tsiya a nan zaka kulle ka bata, kai ka nemi makaniki, ita tana wuri. Duk wannan misalai ne Allah, haka Allah yake wa dan adam. Ka ji nan yana ciwo, nan ya dan taba, shikenan dai magana ta ƙare, ƴan uwa musulmi, har ka zo ka fara daina ɗanɗano, abu ya lalace. Don haka ya kai ƙarfinsa, ya kai shekara 40, ƙala. To idan mutumin kirki ne, ga abin da yake faɗa, ya ce rabbi ya Ubangiji na, auzi'ini, Allah ka cusa mini, ka taimake ni in samu an ashkura, in gode wa ni'imataka, wannan ni'ima taka, allati an amta alayya, wanda ka ni'imta ta a gare ni, ka halitto ni mutum, ka bani lafiya, ka bani jin daɗi, ina nan ina cikin ni'ima, kuma ka ɗora ni akan musulunci. Allah, wannan ni'ima ka mini ita, ka taimaka mini in gode maka akan wannan ni'ima, in bauta maka. Allati an amta alayya wa ala walidayya, irin wannan ni'imar kuma ita ka ni'imta iyayena da ita, ya Allah. Yace to ka taimake ni ya Allah na, wa an a'amala salihan, in samu aikata aiki nagari wanda kake so, tarabahu, wanda Allah kai zaka yi da aiki. Wa aslihi li, ya ce kuma Allah ka gyara min halayena, kuma ka gyara mini fi zurriyati, ka gyara mini wato halayen zuriyata, dukkan mu zama mutanen kirki. Yace inni tubtu ilaika, Allah na tuba zuwa gare ka. Wa inni, ni ɗin nan Allah da kamin wannan baiwa, minal muslimina, ni musulmi ne. Malam kaji abin da ake so kenan, ƴaƴa su zama ƴan uwa musulmi. To sai Allah ya ce musu:
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا.
Ya ce mana:
أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة.
Ya ce mana:
وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Ula'ikal mawsufuna, waɗancan da aka siffanta su a mala hali mai kyau ne ko ba mai kyau ba? Allah ce alladina su ne waɗanda ko a kiyama in ta tsaya, na taqabbalu anhum ahsana ma amilu, muke karɓa mafi kyau abin da suka aikata, sai mu karɓi aikin su. Wa natajawazu an sayyi'atin, sai mu yafe musu laifukan su kaf gaba ɗaya. Kai a takeice Allah ya ce waɗannan fi ashabil jannati, suna cikin ƴaƴan aljanna. Ina matsala? Inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan fa duk wanda suka siffantu da Allah da wannan, Allah ya ce wa'ada sidiki, alƙawari ne na gaskiya. An san kuma Allah la yukhlifu Allahu, Allah baya saba alƙawari, inji Allah. Allah ya ce alƙawari ne na gaskiya, in an tada kiyama sai Allah ya musu wannan. Allazi wanda kanu alƙawarin suka kasance tun a nan duniya, yu'aduna, ana musu alƙawarin sa, wanda yayi kaza, wanda yayi kaza, wanda yayi kaza dan aljanna. To shine alƙawari. Yace mana:
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله وهما يستغيثان الله ويلك آمن.
Yaba. Yace mana:
إن وعد الله حق فيقول ما هذا فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Ni mana. Malam, kun ji ƴaƴan farkon nan gaba ɗaya aljanna ita ce makomansu. Wallazi duk ɗan da kuma ƙala ya kuskure ya ce liwalidaihi ga iyayensa, uffil lakuma, tir da ku. A wannan shi kuma ya gama yawo. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iya. Allah ya hukunta hukunci mai ƙarfi, Allah ta'budu, kar ku bauta wa shay'an aw ahadan, wani abu ko wani, illa iyahu, sai dai shi. Sai ya jona ya ce wa bil walidaini, iyaye uwa da uba kuma ihsana, ku kyautata musu.
Imma yablughanna indaka kibara ahaduhuma, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma. Idan ɗaya ko uwa ko uba ɗaya daga cikinsu ya kai matukan girma, tsufa a wajenka, in ji Allah, falatani aw kilahuma, ko kuma da uwar da uban duk an dafka maka sun tsufa, sai ka daga sai ka kauda. Fala taqul lahumu uffin, kar ka yi tsuka, shine mafi karanci. Ka zo ka samu sun yi kashi sun yi fitsari ka ce to ko ka gyara sai Allah ya tsine maka, ko ka wanke ma sai Allah ya tsine maka. Kai ka tuna mana sanda kake bayan uwar, ba fa a ƙasa kai ba, kana bayan ta malam, kana ɗaure da kai, ba notice, ba cewa ba maki sauke da zai yi kashi, a'a, sai dai ta jira ta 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 ita ce mai cewa yayi fitsari ko yayi kashi. Yanzu har ka manta da wannan, don sun yi kashi a ƙasa za ka yi tsuka, har ranka zai ɓaci. To ko ka share sai Allah ya tsine maka, ko ka share. Dan uwa musulmi, Qur'ani yake gyara mutane, uwaye su zauna da ƴaƴansu daidai. Iyaye ku daina kin Alqur'ani, ba wanda ya baku martaba tsakaninku da ƴaƴanku kamar Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Wala taqul lahum uffin, ko tsuka karkai, ko jin haushi karkai, ko wani abu na tashin hankali kar ka shiga akan wannan abun da ka samu sun yi. Wala taqul lahum uffin wala tanharhuma, yo balle maka musu tsawa. Ku kullun sai ku zo ku yi abu a ƙasa. Kai a za ka gamu da jahannama ba mai hudda kai. Wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Da ka same su a wannan yanayi, ka cire musu riga, ka cire wandon, ka wanke kashin, ka wanke fitsarin, ka yi kyakkyawar shimfiɗa, ka ɗage su daga wurin ka kai musu. Kana cewa baba da mama ku yi haƙuri, aini a kan kuma na yi, ku yanzu a ƙasa kuka, wanne ya fi sauƙi? Shi ne ƙaunar karima. Ku yi haƙuri, duk abin da na muku nan ban biya ku ba. Haka Allah yake so ka yi wa iyayenka. Wa qul lahumu qawlan karima wa khafid lahumu janaha dhulli. Kuma duk wani fuffuken tausayi, yanda kaza ta ga shirwa ko shafo zai ɗauki ɗanta buɗe fuka-fukai, ƴaƴan ya suke yi? Da gudu suke zuwa su shiga ina? Sai su shiga, sai ta yi bukuku. Tana sanarwa shirwa da shafo ba sa nan. Ta ɓoye ka ya gama leyinsa, ta yi bukuku, ba zai ga komai ba sai ya tafi, sai ta ɗaga kayanta. Haka ake so ka yi wa uwa da uba. Ashe uwa da uba duk abin da ka yi baka biya ta ba, sai dai kai ta yi har a gamu da Allah. Ɗan uwa musulmi, wa kafil lahuma janaha dhulli min ar-rahm wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. A hakan kuma ka riƙa ce ya Allah ka gafarta wa babana, ka gafarta wa iyayena, ka ji tausayin su Allah kama rabbayani saghira, kamar yadda suka yi tausayina suka rene ni ina jinjiri har da zama mutum. To kaji abin da Qur'ani ya umurce mu. A inda ya ce ba za ka musu da'a ba, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma. Amma idan suka zo kana addinin ka suka yi fada da kai, sai ka yi wa Allah shirka, ko sai ka shiga addinin da ba shi Allah ya tsara ba, Allah ya ce a nan kan fala tudihuma, kar ka bi su. Baba da mama duk abin da Allah ya kora min ina muku, amma addini ga abin da Allah ya ce. Allah bai ce in muku biyayya akan wannan ba, ku yi haƙuri. To wannan abin da ake so da kai ku. Amma a hakan wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, kasu rasa wurin kwana, kasu rasa zanin daurawa, kasu rasa abinci, kasu rasa lafiya, baka nemi magani ba. A haka din kaga Allah nuna suna kafire, kai kana musulmi. To hakan ma kar wannan abun ya yanke inji Allah. Idan kai yanke ko suna wannan hali, za ku gamu da Allah, zai kulle maka aljanna ba za ka shiga ba. Iyaye amma iyaye ba ƙananan mutane ba ne, su suka yi sanadiyyan fa zuwan mutum duniya nan. Duka abin da ya zama shugaban ƙasa ne, gwamna ne, minista ne, mai kuɗi ne, wane ne, talaka ne, malam ko daga uwa da uba ne. To sai Allah ya yi wannan wasiya mai girma, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To ya ce wallazi qala liwalidayhi, duk kuma dan da ya kuskure ya ce ga uwayensa guda biyun nan, uffil lakuma, tirda tirda kuma ma bayanai da suka gabata nan ya musu, ya ce uffil lakuma ata idani ni, yanzu baba da mama har alƙawari kuke mini cewa ni inna mutu, kaji kafirin ɗa, an ukhraja hayyan, wai za a fito da ni ina mai rai bayan an na mutu an binne ni a rami, har kuna min alƙawari wai za a tashi ni ina mai rai. Wa qad khalatil qurun, mana ku ji kafirin ɗa, gashi kafin ku aihe ni ma al'ummomi da yawa sun mutu min qabli wiladati, kafin ku aihe ni ba mu taba jin sun dawo ba. Malam kaji wani da Allah wani zanga zangan da malam wa kuma Allah sarki Su kuma uwar da uban, wahuma sai ga su yastaghithani laha, suna neman agajin Allah akan wannan ɗan. Suna ce wailaka, kai tonka, amin, kai imani da Allah. Suna ɗaga hannu suna roƙon Allah, Allah shirye musu da wannan ɗa. Malam kaji uwa da uba. Suna ce masa inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawarin nan da muka faɗa maka da in an mutu za a tashi haqqun, gaskiya ne. Fa yaqulu, sai ya maida musu ya ce a'a, ma haza, ai abin da kuka faɗan nan a ce zan mutu ba ni da rai, in shiga ƙasa in diddige a sake tada ni da asairul awwalina, wannan tatsuniyoyin mutanen farko ne mama. Malam kajo ne kanga kanga da Allah ya kare mu. Yace
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
lokaci yayi to Yace mana ulaika, irin waɗannan kuma ƴaƴa, miyagun ƴaƴa, alladina su ne wanda da an tada kiyama haqqa alaihimul qawlu, haqqa alaihimul azab, ana tada kiyama su kuma kalmar azaba ta tabbata a cikin su, kuma yadkhuluna, za su shiga ne, shine mahzufi, fi umamin, cikin wata irin kazantacciyar al'umma, kad khalat, wanda ta riga ta mutu, min qablihim, kafin su su mutu, al'umman min aljinni, daga aljanu, wal insi, da mutane, innahum, da su wannan miyagun ƴaƴa da al'umman wannan aljanu da al'umman miyagun wannan mutane masu wannan hali, kanu, sun kasance ranar kiyama kasiri na masu asara. Allah ya kare mu. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai da dacin Allah da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin dada ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta mana iyayenmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka saukar mana walwalan arziki da maƙotan mu ma irin su Nijar da sauran ƙasashe, Allah ya zauna da su lafiya, ya saukar walwalan arziki. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.